To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ganta ko?
A'a.
Ka ganta ko?
Wa na gani ni ba wata yarinya wanda yanzu muka haɗa da ita nan ta fita daga cikin ofis ɗin nan.
Fadila kenan. Fadila jarabar duniya, wannan yarinyar ne ita ce dai Fadilan da nake baka labari. Yanzu nan ta shigo nan gurin, idan kaga irin haukar da yarinyar nan ta yi min a cikin wurin nan, na rantse da Allah hankali ba zai ɗauka ba. Kai, yarinyar nan sai da ta yi ikirarin a nan gurin za ta kashe kanta, sannan na lallaba ta na ce mata na karɓi soyayyarta, sannan ta yi haƙuri ta tashi ta fita.
Ha! Wannan wace irin masifa ce haka? Ai ni dai ban taɓa ganin wannan abin da zai fi. Da Allah ka tattara yaran nan gaba ɗaya ka tura su gida kawai. Su koma gidan ubansu.
Eh to, na yi wannan tunanin mai da su gida, amma Hamida ba ta nan. Ya kamata a ce tana nan idan zan aikata wannan abin. So da haka ina gani kamar idan na yi mata haka yanzu ban yi mata adalci ba. Kuma iyayenta talakawa ne, ba su da komai. Ko da na ɗauke su yaran nan na mai da su yanzu, na ƙara musu wani nauyi ne wanda kuma zan kasa yi musu bayanin abin da ya faru da bakina. Amma idan ta dawo ta san komai, sai in kwashe su da ni da ita sai mu maida su gidansu. Wallahi alhamdu.
Wato abokina, abin da nake so ka fara ganewa a nan shine Allah ne yake jarabtar ka. Wato kaddara ce da Allah Ubangiji ya riga ya kawo, ba yadda za mu iya da ita. Kuma yadda da kaddara, alkhairinta ko sharrinta, shine cikar musulmi mumini. Mu bar wannan abin a bisa jarabta ta Allah. Sannan kuma mu nemi hanyoyin da dai za mu bi domin mu ga cewar mun kawar da wannan ɓacin ran da yake tunkarar mu.
To, na gode abokina, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma zan karɓi kaddara, zan ci gaba da daurewa har Hamida ta dawo. Wato kafin Hamida ta tafi, wannan yarinyar wani kaidi da take shiryawa na mata. A gaban Hamida sai ta yi min rashin kunya. Amma bayan Hamida kuma sai ta fara nuna min wasu kalamai da rangwada na mata. In short, ce min ta yi wai bayan tafiyar Hamida ne ta ji ta fara suna.
Wato ko na yi mu'amala da jinsi da yare kala-kala a cikin duniyan nan, amma ban taɓa ganin irin wannan badakalar ba. Wai a ce a ƙasar Hausa jinsin musulmai ake wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi abokina, ka bari kawai. Ni dai yanzu tashin hankali na guda ɗaya ne. Na ce wa yana yarinyar na karɓi soyayyarta. Kaga kenan yanzu idan na koma gida ban san da irin tarbar da za ta zo min ba. Kaga akwai rigima kenan.
Akwai mafita fa, amma mafitan nan ɗaya ce gaskiya. Duk mutumin da ka samu da irin wannan tarbiyyar da kuma irin wannan halin har ya ɗauki wannan matakin zuwa yanzu, to ka sani ba wani abu da za a iya masa idan ba addu'a ba, nasiha da kuma wa'azi. Wa'azin mai ratsa jiki ya tabbatar ya ji abin da Allah ya ce annabi ya isar zuwa gare mu. Ya san implication ɗin abin, ya san kuma me zai je ya tarar idan ya ci gaba. Shi ne kaɗai mafita.
To yanzu abokina, ni ne zan yi mata wa'azi ko kuma kai ne za ka yi mata wa'azi? Ni dai ta raina ne, da haka ba za ma ta tsaya ta saurare ni in faɗa mata Allah ya ce annabi ya ce ba. Ina za mu kai ta?
Ai ko ɗaya daga cikinmu ba wanda zai mata magana. Da malam namu ya kamata mu haɗa tare. Ta ji wa'azi mai ratsa jiki. Ta ji irin abin da Allah ya ce. Ta ji azaba da aka tanada na irin masu aikata wannan laifin. To hankali zai shiga jikinta. Wannan shi ne kaɗai abin da za mu yi mata.
Hakan za a yi. Zan lallaɓa ta daga nan zuwa kwana 2 sai mu ɗauke ta sai a tafi da ita. Kai dai Allah ya haɗa ka da irin wannan matar. Ka ga irin masifar da nake ciki.
Wawai, a ina? Kana ganin mace ɗaya ta so ta bai tana so ta bai da kai fifi da loli ka turo da.
Haba dan Allah. Tun safe fa kika zauna kike ta wannan kukan. Kuma har yanzu baki daina ba, muna ta tambayan ki kin ki faɗa mana me yake damun ki.
Ni duk ba wannan ba ma.
Tunda Anta Hamida ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, gaba ɗaya Fadila ta sa kanta a damuwa. Kwata-kwata ba ta da wani aiki a cikin gidan nan sai tunani. Mu fa 'yan uwanki ne, idan baki faɗa mana damuwarki ba, wa za ki je ki faɗa ma?
Dan Allah dan Annabi ku tashi ku bani waje. Wallahi ba ku nake son gani ba. Dan Allah ku rabu da ni, ku ƙyale ni mana. Ku tafi ku bani waje.
To shikenan, tunda ba za ki faɗa mana ba, mu za mu taya ki da addu'a. Allah ya yaye miki. Idan kuma muka ga abin ya ci gaba, za mu je har gida mu samu mama mu gaya mata. Duk da ita ma Anta Hamidan ta yi waya cikin satin nan za ta dawo.
Sai ki je ki ta yin nadama. Mun gaji da rarrashin ki, mu ma kin ga tafiyan.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna.
Haba, saba alƙawari bai kamace ka ba. Tun jiya da ka karɓi soyayyata a ofis ɗinka, ka koma muke wasan ɓuya da ni da kai, me yasa haka?
Ki shirya. An jima za ki raka ni wata unguwa. Amma kada ki faɗa wa 'yan uwanki cewa tare da ni za mu tafi. Ki san dai abin da ake faɗa musu wanda ba za su fahimci me yake faruwa ba.
To shikenan. Allah ya kai mu lafiya, ba zan faɗa ba insha Allah.
Wannan ita ce matsalar da ta kawo mu. Kuma na tabbata irin ilhaman da Allah ya baku ta malamai, wataƙila idan ka yi wa wannan yarinyar bayani ta yadda za ta fahimta cewa wannan ƙudurin nata ba shi da amfani, babu kyau. Ka ja mata aya ko wani hadisi, babu mamaki za ta amince. Shi yasa muka zo.
To, yarinya, kin ji abin da mijin yayarki ya faɗa. Gaskiya ne kina son mijin yarki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuwa a'a wata zolaya ce irin taku ta 'ya'yan zamani?
Malam, da gaske ne ina son sa, kuma aurensa nake son na yi.
To yarinya, ina son tambaye ki, kin yi ilimin addini kuwa? Ko dai kawai a wajen kawai ɗauke wa daɗi kika ɗauki sha'anin addini a sha'anin rayuwarki?
Na yi karatu, amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci.
Saboda tallan kika fi iyawa, shi yasa kika jajibo iskanci kika zo kika ɗora shi akan abokina. Shi hana ki karatun?
Hamza, ka san an ce jahilci ya fi hauka. Wato jahili ba ƙaramin babban illa ba ne. Ko ka manta wurin da na ga Hamida na ce ina santa?
Alhaji, duk kai ka jawo wa kanka wannan. Sai da na ce da kai ka fita daga harkar talaka. Talaka ba ɗan goyo ba ne. Ga abin da ka kinkimo nan ka kawo gidanka, ga wannan kajagar nan ta biyo kuma. Sai ka je kai ta yi, ka je kai ta auren yayin talakawa.
Dakata Alhaji Hamza. Wannan yarinyar mas'ala ta mai girma ce. Na ga ta dage kai da fata akan ra'ayin da ta zo da shi. Ya yarinya, ya sunan ki?
Sunana Fadila ta.
A cikin suratul Nisa'i aya ta 23 Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa.
Dakata malam. Ni fa babu wata aya da zaka kawo min wanda zai saka in yadda da kai. In kasa cikawa kaina burina. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne. Sai ni zan cikawa kaina buri ka zo kana jawo min aya? Ko ku kanku malamai ai kuna aikata a wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne, kuma kun sani amma kuke aikatawa. Bayan da za a cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yiwu ba.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce, annabi ya ce, ke kuma kina yi mana maganar banza? Ma kusanci muke yi. Ke wace irin yarinya ce?
Ke Fadila, kar in sake jin bakinki a cikin wannan gurin. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki. Algafata malam, ka yi haƙuri. Wannan yarinya da kake gani sai an yi mata uzuri. Ci gaba da bayaninka.
To Fadila, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo na wajibci da nassin Alƙur'ani. Ubangiji ya yi hukunci a cikin Alƙur'ani inda yake cewa hudumat alaikum ummahatukum wa banatukum.
Har zuwa ƙarshen ayar inda Allah yake cewa wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da kika sani Allah Ubangiji ya haramta masa da yau ya sake auren mahaifiyarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƴarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƴar ƙanwarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri yar babansa ko yar babansa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƙanwar babansa ko kuma ƙanwar babarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri uwar matarsa da yake aure. Ubangiji ya haramta masa ya auri matar da ta shayar da shi. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce suka sha nono ɗaya shi da ita, ko babu dangin iya babu na babu, babu aure a tsakaninsu. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce ya auro ta ta taho da ya ta zo da shi cikin gidansa, agolanta kenan, haramun ne ya aure ta. Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne. Shi ne abin da kike ƙoƙarin ki zartar mana da shi a cikin wannan addini namu mai tsarki, sai ka ce addinin maguzanci.
Haka ne, gaskiya ne malam. To amma ai ka san ilimi shi kogi ne, kuma ilimi faɗi yake da shi. To kai malam, ai ka dai ɗan ƙara bincikawa ka gani malam.
To shikenan. Malama Fadila, babu yadda za a yi mijin yarki ya aure ki ya haɗa ku a gida ɗaya lokaci ɗaya. Sai dai in kin ga ya aure ki, sai dai idan sakin ta yi, to sai ya aure ki a madadinta, ko kuma in ta mutu sai ya aure ki a madadinta. Amma babu yadda za a yi haɗa ki da ke da ita a gida ɗaya lokaci ɗaya na aurenku. Wannan Allah ya hana, haramun ne. Fadila, wannan abin da kike shirin yi, inda kamar a ce manzon Allah zai yi shi, to shi kaɗai ne ya cancanta Ubangiji ya halatta masa yi shi a cikin irin hususiya da Allah yake yi wa annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya keɓance shi yayi aure babu sadaki, ya keɓance shi yayi aure babu waliyi. A cikin irin keɓance-keɓance da Allah ya wa manzon Allah, inda zai masa to da ya masa wannan. Saboda haka shi da kansa bai haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya ba, kuma ya hana haɗa saboda karamci da rahamtawa irin tasa. Baiwa ce ma Sayyidina Ali je iso ya zama bayi ne ya da ƙanwa, ya wara su ise da ɗaya, ya bar ɗaya a wajensa, ya ce a'a, ka je ka dawo da ɗayar ka ba su kuɗin su ta dawo hannunka. Ya da ƙanwa, amma in ka yadda ka taɓa ɗaya a zuwan koyan garka ce, to ɗaya kar ka yadda ka taɓa ta, ta haramta a gare ka saboda ƴar uwarta ce. To bauta ma kenan, to ballantana aure.
Allahu akbar. To wallahi abin da ba zai yiwu ba kenan. Wallahi sai na aure shi. A yau idan na mutu sanadiyar soyayyan bawan Allah nan, wallahi hakkina ya rataya a kanka. Saboda me zaka faɗa haka? Saboda ni ba ƴarka bace. Ai inda ƴarka ce akwai ayar da zaka ɗauko ka lankwasa shi ka ce halattacciyan aure ne tsakanin da shi, to wallahi ba zai yiwu ba. Ka wani kafa ubun rawani sai ka ce kujera.
Ke Fadila, baki da hankali ne? Malam ne yake faɗa haka dan ya faɗa miki gaskiya?
Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe.
Fadila!
Tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zanyi da kaina, ya zanyi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Allah ya gafarta malam. Don Allah, don annabi kai haƙuri. Wallahi wannan yarinya ba ta da hankali.
Alhaji Hamza, ko kaɗan wallahi ban ji haushi ba. Domin ita irin tarbiyyar ta kenan.
Alhamdulillah.
Kuma kowane tsuntsu da mun Hausa suke cewa kukan gidansu yake. Shi yasa wannan bata dame ni ba.
Eh, tabbas malam ta taɓa faɗa min lokacin da ta ce ta fara sona. Bayan wata rana yayata ta yi tafiya.